بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة مرجوعة إلى النار، أعاذنا الله وأجارنا منها. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa yammacin Alhamis da ya kasance 22 ga watan Jimada Ula, hijiran manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi daga Makka zuwa Madina shekara 1447, wanda ya daidai da 13 ga watan 11, 2025. Har yanzu muna cikin babinmu da yake magana akan haƙuri, wanda karatunmu da ya gabata muna cikin wannan hadisi, lokaci ya yi muka katse. Don haka za mu fassara daga farkon shi zuwa inda muka tsaya, sai mu ƙara sharha gurin. Ya ce wa an Suhaib radiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kala, daga Suhaib Allah yarda da shi, lalle manzo Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi ya ce, kana malikun fi man kana qablakum, ya kasance cikin wayanda suka gabata daga gare ku akwai wani sarki. Wa kana lahu sahirun, sannan kuma ya kasance yana da bokansa. Falamma kabira qala lil maliki, yayin da ya girma tsufa ta riske shi sai ke cewa sarki, inni kad kabirtu, ya ce hakika ni fa tsufa ya kama ni. Fa ba'ath ilayya gulaman, ka turo mini yaro, wa'allimu sihira, don in koya mishi sihiri. Fa ba'atha ilaihi gulaman yu'allimuhu, sai turo mishi yaro yana koya mishi. Wa kana fi tariqi idza salaka rahiban, ya kasance kuma kan hanyarsa akwai wani mai bauta. Faqa'ada ilaihi wa sami'a kalamu fa'ajabahu, sai zo na wajen wannan mai bauta din, sannan yana jin maganansa, kuma maganansa yana ba shi mamaki, yana ƙayatar da shi. Wa kana idza ata sahira marra birrahibi wa qa'a ilayhi, ya kasance idan ya taho zai zo wurin boka sai ya biya wajen wannan mai bauta din, sai ya zo na gare shi. Fa idza ata sahira darabahu, idan ya zo wajen boka sai bokan ya dake shi saboda ya yi latti bai zo da wuri ba. Fashaka zalika ila rahib, sai ya gaya wa wannan mai bauta ɗin. Faƙala, sai wannan mai bauta ɗin ya ce masa, idza kashita sahira fakul halbasani ahli, ya ce in ka ji tsoron boka to ka ce mishi iyalaina ne suka riƙe ni, shi yasa ban zo da wuri ba. Wa idza kashita ahlaka fakul habasani sahir, Haka kuma idan ka ji tsoron iyalanka za a ma bulala, to ka ce musu boka ne ya riƙe ni. Fa bainama huwa ala zalika, ya ce a tsakanin haka din, id ata ala dabbatin azima, sai zai samu wata dabba mai girma, kad habasa tinnas, ta tare hanya ba wanda ya sai wuce. Faƙala, sai ya ce: al-yawma a'lamu sahiru afdalu am rahibu afdal? Sai wannan yaro ya ce: yau zan sani cewa wa ya fi fifiko a wurin Allah, da boka da wannan mai bauta din. Fa kadhal hajar faqal, sai doki dutse sai ya ce: Allahumma in kana amru rahibi ahabba ilayka min amri sahir faqtul hadhihi dabba. Ce ya Allah, idan al'amarin wannan malamin ne ya fi soyuwa zuwa gare ka fiye da wannan bokan, ka kashe wannan dabba ne, hatta yamdiyan nas, har mutane su shige. Faramaha faqatalaha wa madan nas. Da ya harbi wannan dabba ɗin sai ya kashe ta, mutane suka wuce. Fatar rahiba fa akbarahu, sai ya taho ya bawa wannan mai bauta ɗin labari. Faƙala lahu rahib, sai wannan mai bauta yake ce mishi: ai bunayya, anta al-yawma afdal minni. Ya kai ɗan yaro, ai kai al'amarin naka ya fi nawa yanzu, falalarka ta fitawa. Kad balaga min amrika ma ara, ya ce hakika al'amarin naka ya kai. Sannan sai ce: wa innaka satubtala, ya ce hakika za a jarraba ka. Ina gani a nan ne ya kamata za mu tashi a yau kenan, in ba na manta ba. Ya ce wa innaka satubtala. To sai malam yake ce mishi, ko wannan mai bauta ne, ya ce hakika za a jarraba ka. Dama shi al'amari dole mutum kafi Allah madaukakin sarki ya ɗaukaka shi, to akwai jarraba. Shi yasa duk inda ka shiga to za ka gani akwai jarraba. Rayuwar duniya kake nema ko lahira, kowanne sai ka shiga mai jarraba. To sai ya ce mishi wa innaka satubtala, ya ce hakika za a jarraba ka. Kuma ya ka jarraba ka, kar ka tsamman Allah baya son ka ne, saboda so da yawa mu idan aka jarraba mutum yana ganin kamar ba a son shi ne. Wani talauci ya mishi yawa sai gama kaman kai shi kan masu rakiyan duniyan suka zo yi. Jarrabawa ce. Kamar yadda mai kuɗi ma akwai wanda shi kuɗin nashi jarraba ne, bai da kwanciyar hankali akan wannan dukiya ne. To shi yasa kowanne irin jarraba Allah mara sarki ya jarraba ka, to ka nemi ladan ka wurin Allah mara sarki, kai haƙuri. Shine abin da hadisi yake karantar da mu. To nan mai bautan sai ya ce mishi wa innaka satubtala, ya ce hakika za a jarraba ka, dole ba makawa za a jarraba ka, tunda har Allah ya ɗaukaka ka ka kai wannan, to dole za ka samu masu hasada, za ka samu kuma jarraba kala-kala. Kaman kuma yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ashaddul bala al-anbiya thumma al-amsal fal amsal, wanda aka fi jarraba su su ne annaba, sannan wanda suke kama da su ko wanda suka yi aiki irin nasu. To dole a rayuwa akwai jarrabawa. To aka jarraba ka, Allah zai gani za ka karɓa ko kuma za ka ki. Idan mutum ya mai da jarrabawan ga Allah sarki, ba wanda zai yaye mishi sai Allah, sai Allah ya yaye mishi. In kuma ya ce akwai masu yaye mishi, Allah ya bashi da dabarar shi. Sannan sai wannan mai bauta ne ke ce fa ni tulita fala tadulla alayya, ya ce to fa in aka jarraba ka, don tabbas za a kawo ma hari, amma ni fa in aka taɓo ka to ba ruwa na ciki, kar ka nuna ni. Wa kana al-gulamu yubri'u al-akmaha wal abras. Sannan yana daga cikin falalan wannan yaron, yana warkar da Kutare da kuma makafi, duk wannan yana warkar da su. Wanda kama yana daga cikin mujizan da aka ba Annabi Isa alaihi salatu wassalam, yakan wannan yana warkar da wanda yake da kuturta ko kuwa makaho. To shi ma wannan yaro Allah sarki sai ya bashi. Sannan ya ce wa yudawin nasa min sa'iri adwa. Sannan kai al'amarin wannan yaron ya kai yana warkar da mutum duk wata cutar da ya zo da ita, duk wata cuta da aka zo da ita, to shi wannan yaro yana warkarwa. Fasamiya jalisul lilmalikin kana kad amiya. Sai wani daga cikin ɗan majalisan sarki ya ji labarin yaro. Yanzu yaro al'amarinsa ya girma, an fara sanin shi. Yanzu ga wani ɗan fada ma ya ji labari, shi makaho ne, ya ce ai to shi ma zai je nemi magani, saboda yanzu an san yaro, duk gari ya amsa cewa gashi dai yana daga ciki. Ya zo ya samu jama'a, kowa ya tsaya bai zai wuce ba, wata dabba ta fito akan hanya, kowa ya tsaya dakata, yana ɗaukan dutse harbe ta, ta faɗi ta mutu, mutane suka wuce. To yana wannan sai ga ɗan majalisar sarki, kuma shi makaho ne, ji labari, sai shi ma ya nika garin shi ya taho. Fatahu bi hadaya kathiratin, ya ce sai ya taho mishi da kyauta mai yawa. Ya riƙo kyauta, ya ce in dai ka warkar da ni, ya ce faƙala ma ha huna laka ajma'u in anta shafaitani. Ya ce duk abin da ka ga na taro na kawo, in dai ka warkar da ni ya dawo naka, na baka su. Faƙala, sai yaron ya ce inni la ashfi ahadan, innama yashfi Allahu ta'ala. Ya ce ai ni ba na warkarwa, Allah madaukakin sarki shi yake warkarwa. Yaro bayanin da ya mishi kenan. To shi kuma dama mai neman lafiya, duk abin da ka miƙa mishi zai karɓa. Kamar wanda ya faɗi a cikin kogi ne, aka ce ko wuka ka miƙa mishi zai karɓa, zai kama ya riƙe, ko takobi. To sai ya yarda, ya ce shi dai ba za a da mishi da idon shi ba, kowa ne ya warkar da shi. To shi a nan yaron shi ko ya dawo yanzu fa karantar da mutane ke tauhidi. Ya ce la ashfi ahadan, ba na warkar da kowa, saboda wannan aikin Allah ne, shi yake ba da lafiya, shi kuma me yake kawo rashin lafiya. Ba wanda ya sai sa ma cuta sai Allah sarki, ba ko wanda zai yaye maka sai shi. Haka Annabi Ibrahim ya gaya mutanen shi ko, ya ce wa idza maridtu fa huwa yashfin, in na rashin lafiya wa ke warkar da ni? Allah mu sarki. Dama kuwa shine mai shugaban masu tauhidi. To shi ma sai ya ce inna ma yashfi Allahu ta'ala. Ya ce a'a, ni fa ba ni nake warkarwa ba, ni nawa sai dai ni addu'a. To amma yau sai ka ga mutane ba sa tsoron Allah mara sarki. Sai ka ji wani watakila shi zai sa kanshi suna, yana yabon kanshi, mu ƴan gada ne ko ƴan meme da suke faɗa ɗin nan, masu magunguna sai ka suna faɗa haka. Ba za ka ji mutum ya ce Allah ne ke yayewa ba, ko ni ma ya sa kanshi suna, ko kuma ya samu ƴan korensa, ‘yan gidansa su sa mishi suna wai kamar malam mai kamar yankan wuka. Ba abun da za ka yi sai dai Allah musirki. To wannan yaron sai ya ce to ni fa, shi yaro da shike yana yi ne don Allah madaukakin sarki, ba don neman duniya ba. Sai ce inni la ashfi ahadan, inna ma yashfi Allahu ta'ala. Sani cewa ni fa ba ni nake warkarwa ba, Allah shi yake warkarwa.
Ya ce fa in amanta billahi ta'ala da autullaha fa shafaka. Ya ce in ka yi imani da Allah, ka yarda da Allah shi kaɗai, kuma shi yake sa a yi rashin lafiya, kuma shi yake yayewa, to zan roke shi ya baka lafiya ka samu waraka. Ya ba shi wannan sharadi din. Ya ce fa in amanta billahi ta'ala da autullaha fa shafaka. In dai kana so, to ka yi imani da Allah, sannan in roƙi Allah ya baka lafiya. Fa amana billahi ta'ala fa shafa'u Allah ta'ala. To sai wannan ɗan majalisa ɗin ya yi imani da Allah, sannan kuma Allah sai ya warkar da shi. To dama kuma yawanci wanda suke mulki a baya suna ganin su ne komai, kamar yadda Fir'auna ya ce fakala ana rabbukumul ala, ni ne Ubangijinku mafi girma. To dama su baka zuwa ka ce musu kana da wani abun bauta, sai abun da aka ƙara maka. Fatal malika fajalasa ilaihi kama kana yajlisu, sai ta wajen sarki bayan ya warke ya zo ya zauna kamar yadda ya kasance ke zama a majalisa. Ha, sai sarki ya gan shi yanzu yana kallo. Fakala lahul malik, sai sarki yake ce mishi, man radda alaika basaru aw basarak, wa ya mayar maka da idonka, ya yau ka dawo kana gani? To yanzu al'amari ya girma kenan, al'amarin yaro ya fara shiga cikin fada. Qala rabbi, sai ɗan majalisa ya ce Ubangiji na. Kala malik, sai sarki ya ce walaka rabbun gairi, to yanzu kana da wani ubangijin banda ni? Yanzu sarki an fara samun matsaloli. Shi yasa duk ɗagawan mutum, duk fajircin mutum, duk zaluncin mutum bai sai hana addinin Allah tafiya ba. In ma ka ce za ka yi fada da addinin Allah, kana bata kanka lokaci ne kawai. Ba wanda ya sai fada da Allah mursaki. Shi yasa aka ce lokacin da aka kawo sarkin Habasha ya zo zai rusa Kaba, shi sarkin Kaba wannan lokaci ya tattara jama'an shi suka koma can kan dutse suka bashi. Sai ya ce musu, a'a, ya kuka tattara kuka bari, ba za ku tare ɗakin naku ba? Ya ce ai ɗaki akwai mai shi, su je su gwada su gani. Kuma suka je, farsala alaihim tsairan ababil tarmihim bi jaratin min sijil faja'alahum ka'asfin makul. Allah madaukakin sarki shi yana ji da ƙarfi, da giwa ya zo da giwa. Kaga dai a cikin dabbobi giwa ya fi ƙarfi. Allah madaukakin sarki kuwa da ya zo kama shi ko kama su, da mutum da giwan shi, ɗan ƙaramin tsuntsu zai zo wurga mishi dutse, tarmin bi jaratin min sijil, a wurga masa dutse ya bi kan wanda yake kan wannan ɗin giwan, ya gangaro kan giwan, dukansu ya kashe su. Shi yasa Allah baka isa kai fada da shi ko baka isa kai fada da addinin musulunci ba. Ba wanda ya sai fada da addinin Allah sarki. Duk kaidin masu kaidi, duk sharrin Yahudu, sai dai su yi su bari. Wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana ƙarshe al'amarin ma za su dawo suna ɓuya a bayan itace, itace ce ga Yahude ka zo ka halakar da shi. Don haka mu yi haƙuri, kowa ya tsaya kan imanin shi, amma ba wanda ya sai taɓa addinin musulunci, wallahi ba wanda ya sa. Tunda kafuran farko ma sun yi sun kasa. Yanzu in muka duba wannan hadisin ma, ibaratan lana, karantarwa ce ga wanda suke cewa za su faɗa da addinin musulunci.
Kuma tun zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ana yaƙi da musulunci har yau har gobe. Kai, tun daga ran da Allah sarki ya turo farkon annabi ko manzo, Annabi Nuhu alaihi salatu wasallam, ana faɗa da shi har Allah ya caccanja annaba har zuwa kan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma har duniya ta nade ba wanda ya sai gaba bayan addinin Allah, ba mutumin. Sai dai kawai mutum ya mutu, kul mutu bi ghaizikum, sai dai mutum ya mutu da bakin cikin shi, amma addinin musulunci zai ci gaba dai har Allah ya nade duniyar shi. Duk sharri min sharri, duk kaidi mai kaidi. To don haka sai sarki ya ce, to yanzu kuma kana da wani ubangijin banda ni, har za ka ce yanzu kai ma ɗan majalisa, yanzu duk karantar wannan da na muke maka, duk taimakon da muke muku, kuna da wani ba Allah ba? To yanzu al'amarin yaro wazinsa ya shigo cikin fada. Yanzu sarki ya fara fada da ƴan majalisarsa. To kuma duk wanda ya riƙe tauhidi sai dai kai ka bashi, kuma ko ka kashe shi wayansu za su taso bayan shi, a kashe shi bayan shi kuma su za su taso. Wannan ita ce sunnar rayuwa. Fir'auna ya yi da Annabi Musa alaihi salatu wasalam, ya kura Allah ya halakar da shi. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi da kafirai duniya, haka suka hakura suka bashi. Wanda kuma gashi Allah wani sarki, mu duba mu ga inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo na ya karantar da mutane, amma duk duniya bayan da ba san musulunci a yau. To sai ya ce mishi, yanzu kana da wani ubangijin banda ni? Qala rabbi wa rabbuka Allah. To yanzu dan majalisa ya fara wazi, shi ma yanzu bayan ya yi imani, to shi ma yanzu wazi ya fara ma sarki. Ya ce eh, akwai mana. Ya ce Ubangiji na kuma Ubangijinka shine Allah. Ya ce Ubangiji na kuma Ubangijinka shine Allah. Don haka akwai wani mana, ba kai ba ne Ubangiji. To fa kadhahu falam yazal yu'adhibuhu hatta dalla ala al-gulam. To tunda yana da ƙarfi a wannan lokaci sai ya kama shi, bai gushe ba yana azabtar da shi har sai da ya nuna wannan yaro ne. Ya ce to yanzu kan za a ƙwace mishi mulki. Mu duba mu ga Fir'aun, sai da shi ma bokan shi ya ce mishi akwai yaron da za a haifa zai ƙwace maka mulkinka, ya ringa kashe mai duk wani namijin da aka haifa. Wa anjaynakum min ali fir'auna yasumunakum su'al azabi yudhabbihuna abna'akum wa yastayuna nisa'akum wa fi dhalikum bala'un min rabbikum azim. Allah sarki ce daga cikin jarrabawan Fir'auna ya kasance na azabtar da ku, sannan kuma yana kashe ƴaƴanku maza ya rayar da mata. Kowa baya so ya bar mulki, dole kuma za ka bari. Kuma ba wai mutane mu kawai na yanzu ba, hatta na daɗin tun daɗin. Wannan sunnar rayuwa kenan, duk wanda ya hau kan mulki to baya so ya soka, sai dai in dai ya dawo ba makawa an fi ƙarfin shi. Amma duk yanda zai ga zai dawo kan kujeran to sai ya dawo. To yanzu tunda akwai wani ubangiji, shi kuwa bai yarda da wannan ba ma, kuma yana ganin za a ƙwace mishi mulkin shi. Shi mulki ne na zalunci, shi ne sarki, shi ne komai, kowa kawai bawan shi. To yanzu sai aka ce akwai wani Allah. Ya ce mishi rabbi wa rabbuka Allah, Ubangiji na kuma Ubangijinka Allah shine Allah. Aka kama shi, ba gushe ba na azabtar da shi har sai da ya nuna wannan yaro ne, yaron da ya warkar da shi. Dama ya ce mishi ya aka yi wa ya warkar da kai? Sai ya ce Allah. To yanzu a ce mishi wa ya karantar da shi, ta ina ma ya san Allah ne? Sai ce yaro ne ya karantar, tun da an azabtar da shi ya sha azaba.
Faji'a bil gulami faqala lahu al malik, sai aka zo da yaro, sai sarki ya ce mishi: Ai bunayya, kad balaga min sirika ma tubri'u al akma wal abrasa wa taf'alu kaza wa taf'alu. Yace ya kai dan dan yaro nan, lalle al'amarinka nasirinka ya girma har kana warkar da kutare da makafi, kana aikata kaza da kaza. Masha Allah, kai training. Shi yana gani dama shi ya tura shi ya je karantar da shi. To yana murna yanzu kai al'amarin nashi ya girma. To sai kuma bai san shi ne wanda zai kawo ƙarshen mulkin shi ba, kamar yadda Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya kawo ƙarshen mulkin Fir'aun. Ya girma a gidan shi, sannan kuma shi ya karɓi mulki din. Ya ce faƙala inni la ashfi ahadan. Shi ma wannan yaro sai ya ce ni fa ba na warkar da kowa. Inna ma yashfi Allah ta'ala. Ya ce Allah madaukakin sarki shi yake warkarwa. Za muka koma abin da Annabi Ibrahim ya ce wai za marittu fa huwa yashfin. In na rashin lafiya, Allah shi yake warkar da ni. Shi ma ya ce to Allah yake warkarwa, ba ni nake warkarwa ba. To sai ce to yanzu yaron da aka ja koya mishi sirin, al'amarin fa ya dawo, shi ma yanzu ya bar batun siri ya koma ga Allah sarki. Fa kadahu falam yazal yu'adhibu hatta dalla ala rahib. Sai aka kama shi ana azabtar da shi har sai da ya nuna wannan mai bauta ne wanda ya koya mishi ma. Shi wannan ɗan majalisa da ya sha duka ya sha azaba, sai nuna ya ce yaro ne warkar da shi. Shi ma yaro da aka azabtar da shi, wa ya koya maka? Sai ya ce akwai wani mai bauta ne ya koya min. Faji'a bin rahibi fakila lahu, sai aka zo wajen mai bauta din sai aka ce mishi: Irji an dinika, ka bar wannan addinin naka, ka dawo addinin mu na iyaye da kakanni. Ka sai yawanci haka mutane suke faɗa. In mutum baya son gaskiya sai ce maka mu har yanzu muna kan addinin iyayenmu da kakanninmu, ya za mu canja addini? Idan iyaye suka yi abun da suke ke daidai sai a karɓa, abun da suka yi kuskure sai a yafe mu, a roƙi Allah ya yafe musu. Shine abun da ya kamata. Amma magabata suka yi kuskure, to mun kwa bai kamata mu zo mu ɗora ka wannan kuskuren ba. To sai aka ce mishi sai dai ya koma kan addinin su na iyaye da kakanni, addinin da suka saba, kare ya kawo musu sabon addini. Fa'aba, sai wannan yaron yake ya ce shi fa bai zai bar addinin da yake ba na gaskiya, addinin Allah madaukakin sarki. To yanzu ga al'amarin ya yi yawa. Fada'a bil minshari fa wuja minsharu fi mafriqi rasi. Ce sai aka kawo zarto, sai aka sa tsakiyan kan wannan mai bauta ɗin. Fashakkahu, sai aka riba shi biyu, hatta waƙa shikkahu, har sai da ɓangaren shi da ya faɗi. Aka fara daga tsakiyan kan shi aka yanka da zarto, ɓangaren shi da ya faɗi tana, wannan ya faɗi tana. Thumma ji'a bi jalisil maliki faqila lahu, sai aka zo da ɗan majalisan sarki sai aka ce mishi: Irji an dinika fa'aba. To kai ma ka koma addininka ko ka koma addininmu na iyaye da kakanni, sai a barka. Kaga abin da aka yi wa mai bauta ka, yaya ka haƙura za ka bar shi ka tafi ka dawo addinin, ko kai ma a maka inda aka mishi? Fa'aba, shi ma wannan ɗan majalisan sai ya ƙi. Fahudiyal minsharu fi mafriki rasihi, sai aka ɗauko wannan zarto aka sa tsakiyan kanshi aka riba shi biyu. Fashakka bihi, Aka raba shi biyu, hatta waƙa shikkahu, har sai da ɓangarensa ɗaya faɗi. To da shi mai bauta da kuma shi ɗan majalisa an kashe su. Yanzu ka saura yaro. Summa ji'a bil gulami faqila lahu, sai aka zo da wannan yaron, sai aka ce mishi, irji an dinik fa aba, ko ma kai ma ka dawo addinin mu, mu ci gaba da addinin mu, ko kuma ya ce, a ni ba zan yi addinin ku ba, lakum dinukum waliya din, ku je ku yi addinin ku, ni yi addini, amma ba zan yi addinin ku ba. To sai sarki ya ce to shi kuma a ɗauke shi. Fadafa'ahu ila nafarin min ashabi, sai ya tara wasu mutane daga cikin mutanensa shi sarki. Faƙala, sai ya ce musu, izhabu bihi ila jabali kaza wa kaza, ku tafi da shi, ku je ku hau kan dutsen kaza da wurin kaza. Fas'adu bihi jabala, ku hau da shi kan dutsen. Fa'iza balagtum zirwatahu, idan kuka iso can tsololuwan shi, can saman dutsen gaba ɗaya, to ku tambaye shi. Fa in raja an dinihi, idan ya dawo addinin mu, to ku bashi, ku je ku kai shi can saman dutse, ku nuno mishi ƙasa, ku ce mishi, to ga inda za a wurgo da kai, ya za ka bar addinin da kake yin nan ka dawo addinin da muka saba, ko ya? Sarki ya ce musu, idan ya bari to ku dawo da shi, ku bar shi. Ya ce wa illa, amma in bai bar addininsa ba ya dawo addininmu, to fatrahu, ku jefo shi daga can saman dutse, ku turo shi ya faɗo. Fa zahabu bihi fa sa'adu bihi aljabala, sai suka tafi da shi suka hau kan dutse. Suna hawa kan dutse, faƙala, sai shi yaro ya ce musu, Allah makfinihim bima shi'ita, ya Allah ka kare ni da su da abin da kake so. Allah makfinihim bima shi'ita. Wannan addu'a ce babba, duk wanda ya sa ka gaba, in ka sa shi wannan addu'a shi kenan ya kare. Duk sharri mai sharri sai dai ka ga bayan shi, bai zai ga bayan ka ba. Duk wanda yake son ka da sharri, ka karanta mishi wannan addu'a, Allah makfinihim bima shi'ta. Shi yasa Yahudawa da suke mana sharri sai mu ce musu Allah makfinahim, Allah makfinihim bima shita, ko Allah makfina hum bima shita, ya Allah ka kare mu da sharrin su. To insha Allah in za mu riƙe wannan addu'an, ba abin da suka yi sai su. Farajafa bihimul jabala fasaqatu, sai ga dutse ya girgiza suka fado, shi kuma yaron bai fado ba. Yana wannan addu'an shi kenan sai dutse ya girgiza, yana girgiza su suka fado suka halaka, dukan suka mutu. Shi kuma yaron waja a yamshi ilal maliki, sai gashi nan ya dawo wajen sarki, kawai ya kama hanya ya taho wajen sarki. Kun ga masu yin abu ba sa jin tsoron kowa in suna abu don Allah. In wani ne da ya samu ya tsinke, ba za a sake ganin shi a garin ba. Amma sai gashi nan ya dawo wajen sarki, saboda yana da tauhidi, yana da yaƙinin ba abun da aka isa a mishi sai abun da Allah ya rubuta mishi. Sarki bai isa ya halakar da shi, ya yi imani da wannan. Shi yasa idan mutum yana da imani, yana da yaƙini wurin Allah sarki, to Allah sarki ko zai isan masa, ba wanda ya sai mishi abu. To wannan yaron bai ji tsoron sarki ba, sai kama hanya ya sake dawowa. Faƙala lahul malik, sai sarki ya ce mishi, ma fa'ala ashabu, ya ce me ya faru, ina mutanen naka?
Ina suke? Faƙala, sai yaron ya ce, kafanihimullahu ta'ala, Allah ya isa mini su, sun halaka ne kuwa na dawo, Allah ya min maganin su. Mun hau kan dutse, dutse ya girgiza, suka fado suka mutu, ni kuwa na gangaro na soko a hankali. To shi sarki dama ya Allah sarki bai shiryar da mutum ba, ba mai shiryar da shi. Da ya kamata sai ya hankali ya ce al'amarin yaron nan zai fi ƙarfin shi, ya zo ya miƙa wuya. Sai ya ce ba haka ba. Fadafa'ahu ila nafari min asabi, sai sake ɗauko su mutanen kuma ya haɗa shi da yaron. Faƙala, sai ya ce musu, izhabu bihi, ku tafi da shi, fahmiluhu fi kurkurin wa tawassadu bihi albar, ku ɗauke shi ku sa shi a cikin kwale-kwale, jirgin ruwa, wa tawassadu bihi albar, ya ce sai kun zo tsakiyan teku, to sai ku tambaye shi. Fa in raja an dinihi, ya ce idan ya dawo daga addini, ya baro addinin shi ya dawo addinin mu, to ku bashi. Wa illa, amma in bai bar addinin shi ba, faqdhifuhu, ku durmuyar da shi cikin wannan teku ne, ku wurga shi cikin ruwan, ku halaka shi. Fa zahabu bihi, sai suka tafi da shi. Shi kuma yaro sai sake addu'an shi. Fa qala, sai ce, Allah makfinihim bima shita, ya Allah ka isan min su da abun da kake so, ya Allah ka min maganin su. Allah maduk sarki fankafa'at bihim safinatu fagariku, sai ga nan kwale-kwale ya kifar da su, sai ruwa ya cinye su, suka faɗi cikin tekun, su suka mutu, shi kuma ya dawo. Waja yamshi ila malik, sai gashi yaron kuma ya sake dawo wajen sarki, ya juyo abun shi ya sake dawowa. Faƙala lahul maliku, shi sarki sai ce mishi, ma fa'ala sabuka, me ya faru da mutanenka kuma? Faƙala kafanihimullahu ta'ala, Allah mur sarki ya isa min su. Ka tura na farko sun halaka, ka tura na biyu sun halaka, har yanzu bai mika wuya ba. Saboda Allah bai shiryar da mutum ba, ba mai shiryar da shi. Faƙala lil maliki, to sai wannan yaron yake cewa sarki yanzu, innaka lasta biqatili. Yaro ya ce mishi, sarki ba za ka yi kashe ni ba sai da wasu sharuɗa, sai na baka sharuɗa. Hatta taf'ala ma amuruka bihi, ya ce har sai ka aikata abun da na umurce ka da shi. To sarki shi yana ganin yaro ya mutu shikenan shi zai samu zaman lafiya. Bai sa al'amarin Allah, in ka ce za ka danne addinin musulunci, kana danne shi yana ƙara fitowa ne. Duk wanda ya taba addinin musulunci, kana taba addinin Allah, Allah ko yana ƙara daga addinin shi sama. Ƙala, sai ya ce mishi, wa ma huwa? To yanzu sarki zai miƙa wuya, zai bi shawarar yaro. Ce to menene? Sai yaro shi ce mishi, tajma'un nasa fi sa'idin wahidin, ya ce ka tara mutane a wuri guda ɗaya, wa taslubuni ala jiz'in, sannan ka gishiye ni a kututturen dibino, summa kusaman min kinanati, sannan ka ɗauko takobi, wannan kai kori, wannan kibiya kai daga cikin korina, kibiya da ake harbi da shi, ya ce ka ɗauko shi cikin korina. Summa dai sama fi kabadil kaus, sannan ka saka wannan kibiyan a igiyan shi. Summa qul bismillahi rabbil gulam thumma armini, ka ce bismillahi da sunan yaro sannan ka jefe ni. Fa innaka idza fa'alta zalika qatalta ne, ce in ka aikata haka To za ka kashe ni. To amma sarki hankalin shi bai dawo ba. Ka tara mutane, sannan za ka kashe yaro, sannan ka ce da sunan ubangijin yaron, ya za su yarda da kai? Da yana da tunani, da sai ya kasance mai sai ce to ai in ya faɗi wannan kalma gaba mutane, in suka ji ta, to ya san darajar shi zai soka. Kamar shi yasa Qur'ani ya ce mai mafi yawancin su la yaqilun. Alqur'ani ce yawanci kafurai ba su da hankali, ba sa tunani. Wannan sharaɗin da yaro ya bashi kusa yana daga cikin sharaɗin da me Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya sa a Fir'auna, ya ce me wa an yusharan nasu duha, ya ce ba damuwa a zuwa zona da mutanen naka, amma a tara mutane da hantsi. Kaga wata hikima ce, duk mutumin da ya zo zai san waye mai gaskiya. Shi yasa duk lokacin da aka zauna, inda ana son gaskiya, inda aka zauna cikin jama'a aka tattauna akan abu, to za ka iya fahimtar waye mai gaskiya wuri. Shi kuma yaro ya miƙa kanshi ga Allah Maɗaukakin Sarki, tunda ya san ya mutu zai shiga mai aljanna, amma dai addinin Allah ya wanzu da mutuwan shi. Saboda shi yanzu za a kashe shi, amma kuma addinin Allah zai wanzu. Kaga jihadi yayi. To sai ya ce mishi ka tara mutane a wuri guda ɗaya. Ka san mutane kuwa, misali ma ce mutanen da, ko kuma yanzu kama ce kawai a ce sarki ko mai gari na kira mutane, zaka kowa da kowa zai zo ranan, za a bar zuwa ko ina za a taru. Sarki ya saka aka sanar, aka fito a zo a gani shi. To sarki na zuwa yana ɗaukan wannan kibiyar ya saka zai harbi yaro, sai ya ce bismillahi rabbil gulam. Yana faɗa haka, to shi kenan. Wannan ita ce shawarar da ya gaya mishi, ya ce in kai haka, in ka harbe ni, to za ka kashe ni. To sarki sai ya bi shawaran, tunda shi hankalin shi bai bashi mutane za su karɓi addinin ba. Fa jama'an nasa fi sa'idin wahidin, sai sarki ya tara mutane a wuri guda ɗaya. Wa salabahu ala jiz'in, sannan gishiye wannan yaro din a wannan kututture din yadda yaron ya gaya mishi. Summa akaza saman min kinanati, sannan ya ɗauko kibiya a cikin korinsa. Summa wada'a sama fi kabadil kaus, ya sa shi akan igiya, sai ce bismillahi rabbil gulam, da sunan Allah ubangijin yaro. Kuma mutane suna ci. Thumma ramahu fawqa samu fi sudgihi, sai ya wurga shi, sai gana ya harbe shi a kundukinsa, a daidai nan ɗin shi. Fawada yadahu fi sudgihi, sai sa hannunsa a wannan wuri ɗin, famata, sai yaro ya mutu. To fakalan nas, mutane da suka ji yanzu sarki a sai ba shi ba komai ba ne, bai da amfani, har yana bin ubangijin yaro, da sunan ubangijin yaro ya kashe yaro. Kuma sun ji labarin ya tura shi kan dutse, wanda suka je sun halaka sun dawo, ya tura shi cikin teku sun halaka su ma ya dawo. To sannan yanzu sarki da zai kashe sai ya ce mai bismillahi rabbil gulam, da sunan Allah ubangijin yaro. To sai mutane suka ce amanna bi rabbil gulam, to mun yi mai imani da ubangijin yaro. Abinda sarki yake tsoro dai bai gushe ba sai da ya same shi.
Yana guduwan kar a watse mishi, to gashi an watse ne. Shi yasa duk inda gaskiya take, kai ƙoƙari ka bi ta tun kafin ba tafiya ka barka ba. Dai mutum yana tafiya kan ƙarya, ƙarshenta zai zo ya rasa mai biya. Amma duk lokacin da kake bin gaskiya, to ka bi gaskiya har lokacin da za ka haɗu da Ubangijinka, ba za ka rasa inda za ka yi ba. Wannan tarihin yaron nan kusa yana kama da mai tarihin Annabi Musa alaihi salatu wasalam. Kaga shi ma mai ai da ya wurga sai suka ce amanna bi rabbi Haruna wa Musa, mun yi imani da Ubangiji mai Annabi Musa da Harun. A wurin ma wani Allah ya ce walke saratu sajidin qalu amanna, sai su ma masu bokayen da aka tara ne su suka fara cewa sun yi imani. Shi yasa Fir'auna sai ya ce innahu lakabirukum alladhi allamakum sir. O a sai dama Annabi Musa shine babban ku, shi ya koya muku sirri, yanzu kuna son ku zo ku kunce min zani a cikin kasuwa kenan. Sai ce innahu lakabirukum alladhi allamakum sir. Sai ya ce law qati'anna aydiyakum wa arjulakum min khilafin summa law sallibannakum ajma'in. Ya ce to ya san me zai musu, zai yanke hannayensu ɓangare ɗaya, kafa ma yanke ɗaya, bar musu ɗaya. Duk da haka suka ce dun su sun yi imani, inna amanna bi rabbina liyaghfira lana khatayana wa ma akratana alayhi. Karshen ta dai suka ce sun yi imani. To a nan su ma sai suka ce amanna qad amana nas amanna bi rabbil gulam. Sai suka ce mun yi imani da ubangijin yaro. Dukansu a wurin sai suka ce oh, a sai yanzu kan sarki shi ba komai ba ne, tunda yayi yayi ya kashe wannan yaro ya kasa. Sai da ya ce da sunan ubangijin yaro, na bismillahi, da sunan Allah, sannan rabbul gulam, ubangijin yaro. Sannan shi ma sai gashi mutane suka ji, sai mutane suka ce to amanna bi rabbil gulam. Fa'uti al-maliku faqila lahu, sai aka zo wurin sarki har yanzu dai kuma ka san kana da kuɗi ko kana mulki, ba za ka zai saken gulma ba. Su bacci ya je ya kwanta ya bacci. Suka ce a'a sarki baka sani ba fa, gari ya rikice fa, duk an musulunta. Yanzu kan ana cewa an yi imani da ubangijin yaro. To sarki ya zai yi? Ya ce to a halaka su kawai. Suka ce mishi a rayita makunta ta zaru, ya ce suka ce mishi ka ga fa abin da kake jin tsoron nan, wallahi kad nazala bika hadaruka, ya riga da ya soko. Abin da kake tsoro kar a musulunta nan da ya musulunta. Addinin yaron da baka son nan, to addinin ka ya zo, don mutane sun yi imani. Kad amana nas, ya ce hakika mutane sun yi imani. Fa amara bil ukdud, sai ya umurni a je a tona rami, bi afwahil sikaki, a bakin hanya. Fa kuddat, sai aka toni wannan rami din ko ramuka din. Wa udrima fiha niran, sannan aka kunna wuta ce. Wa qala, sai ya ce man lam yarji an dinihi, ya ce to ku je kan hanya, duk wanda bai bar addinin shi ba a wurga shi. Fa akmihuhu fa akhimuhu fiha aw qila lahu iktahim. Sai ce musu ku je ku wurga duk wanda bai imani ba, wanda kai bai dawo kan addinin mu ba. Duk wanda ya ce ai imani da addinin yaro, to ku wurga shi a cikin wannan rami din. Fa fa'alu, su kuma jan fada sai suka je suka aikata. Hatta ja'at imratun wa ma hasabiyun laha, sai ga har wata mata ta zo tana goye da yaronta. Fataka asat, sai ta dan tsaya an ta kafiya, ta dan tsaya tana tunani yaro a bayanta.
Faƙala lahal gulam, sai ɗanta ɗin ya ce mata, ya umma, ya ke mahaifiyata, ya ce isbiri, ki haƙuri, fa innaki alal haq, ke kina kan gaskiya. Shikenan kawai sai ta fada. Duk wanda ya yi imani, shi yasa idan mutum ya yi imani ba kai saka ana shi. To kawai sai ita ma ta fada a cikin wannan rami. To yanzu dai sarki ya samu matsala, duk abin da ya dai ana barin addinin shi. Shi yasa kowane lokaci mu riƙe gaskiya duk da wannan ramin. Wani yana daga ciki, shine ce Suratul Buruj yake ba mu labari, wasama'i zatil buruj, ko a can sai ce kutila ashabul ukhdud. Wannan shine ukhdud din, ashabul ukhdud, wanda suka tona rami, Allah sarki ya tsine musu. Duk wanda ya ce ya imani da rabbul gulam, ya ce to a zo a wurga shi a ciki. To amma Allah madaukakin sarki da yana so ya ɗaukaka shi kuma yaro, Allah sarki ya ɗaukaka shi bayan ya mutu. Allah madaukakin sarki ya mishi abun da yake so, sai ga shi yanzu mutane sun musulunta, sun bi addini shi. Ya mutu, malamin shi ya mutu, dan majalisa ya mutu, amma kuma har yanzu ana addini. Shi yasa duk mutum, duk ɗagawan shi, kar ya kuskure ya taɓa Allah sarki, kar ka taɓa addinin Allah. Duk abin da za ka yi, idan mutum ya ce zai taɓa addinin Allah, to ƙarshen shi ya zo. To haka lallai wannan shine sunnan rayuwa, sunnan Allah madaukakin sarki. Duk wanda ya ce zai faɗa da Allah sarki bai isa ba, sai dai Allah ya baka kawai yana kallon ka, sai dai ma talala ya barka. Shi yasa Allah ya ce famahilil kafirina amhilhum ruwaida, ka ba su, za su shiga a hankali. Sannan wannan yaro yana daga cikin wanda malamai suka ce yaro dan jinjiri da ya magana, ya ce ya umma isbiri innaki alal haq, ya ke mahaifiyata ki haƙuri, kina kan gaskiya, don haka ki fada kawai mu tafi aljanna. Shine abin da ya faɗi. Abin da faɗa daidai muna roƙon Allah sarki ba mu lada, wanda kuda da kuskure muna roƙon Allah sarki gafarta mana. Fa subhanaka allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.